Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam mai caji, ya sunan malamin?
Sunana Umar Jibrin Mustapha.
So, Malam Umar Jibrin Mustapha, yau ga mu a ranar 23 ga watan Janairu, shekara ta 2023.
Na'am.
Kuma muna wani kadami na canjin kuɗi. Shin me za ka iya cewa game da wannan canjin kuɗi da gwamnatin tarayya ta shirya, kuma take ganin cewa ranar 20, ranar 31 ga wannan wata ta rufe amsar duk wani tsohon kuɗi da ake ansa tsawon shekaru, za ta fara amfani da sabon kuɗi a halin yanzu?
Eh, abin da nake gani akan canjin kuɗi da aka yi, canjin kuɗi ba laifi bane ba. To amma me wajen canjin kuɗin a matsa mutane shine laifi. Kamar halin da ake ciki a yanzu, za a ga kusan mutane da dama sun tashi hankalinsu a kuma layi da ake fuskanta a banki, saboda wa'adin da aka bada gajeren wa'adi ne, amma shi a gurinsa mai shugaban ƙasa yana ganin kamar wa'adi ne da ya kamata a ce kowa ya ishe sa wajen canja kuɗinsa zuwa new model.
Ok, yanzu dai in na fahimce ka, kai ma kana cikin irin halin mutanen da kake ganin cewa an matse su kenan.
Eh, ƙwarai da gaske, domin sai ka je banki domin ka canji sabon kuɗi, sai a baka tsohon kuɗi. In ka je banki cire sabon kuɗi, sai a baka tsohon kuɗi.
To kai me haɗin ka da wannan canjin kuɗin? Ga ita sana'ar ka dai ba ta wuce ta kuɗin leda ₦50, ₦30 zuwa 40. Ko kana harkar karɓe da turawa ne na kuɗaɗe haka?
Eh, ƙwarai da gaske, ina harkar canjin wannan receiving kuma da output na kuɗi.
Sai ka ɗauko POS ɗinka.
Ina yin harkar kamar yanzu ga POS ɗita, nakan yi harkar mutum ya zo na cire masa kuɗi kuma na basa.
Gaskiya.
Kana kuma na tura masa kuɗi. To kuma idan aka ce kamar yadda ka muke fuskanta yanzu, duk sanda muka je banki domin mu samu sabon kuɗi, idan muka je sai a ba mu tsohon kuɗi muka shiga banki. Amma an ce a wajen banki akan ATM machine, in ka saka ATM zai baka sabon kuɗi. Kuma kan ATM yanzu ba shi ne yake raba kuɗi a tsakanin mutane ba. Wannan ciki mu masu POS mu ne muke raba kuɗi a tsakanin mutane. In dai aka ce mun samu sabon kuɗi, to kowa zai wadata da shi.
Gaskiya ne. To yanzu wani irin kira za ka yi wa gwamnatin tarayya da shi mai girma gwamnan babban bankin Najeriya, Mr. Emefiele, akan wannan canjin kuɗi?
Eh, to kiran da zan yi a kansu, ni kawai kamar wata alfarma ce zan ce zan nema mana. Saboda me? Idan aka ce yanzu mu mun wadata da kuɗin, to mutane kaso 80 cikin 100 duk za a wadata da kuɗin. To matsin da ake ciki a yanzu kusan kaso 90 zai ragu. To kiran da nake, ko a ƙara ko da sati ɗaya ne, a tabbatar kuma in dai mutum ya shiga banki ko kan ATM ko kuma cikin banki zai ciri, zai tela, kawai sabon kuɗi zai samu, ba wani tsohon kuɗi ko wani abu.
To masha Allah, muna godiya Malam Umar, da fatan muna addu'a Allah ya sa wannan koke naka da wannan sako da wannan interview da muka yi da kai a yau da muka fito ranar 23 ga watan Janairu zai isa saƙon kunnuwan wanda suka isa da abin. Muna fata Ubangiji subhanahu Allah ya ƙara kawo mana sauƙin al'amarin.
Amin summa amin.
Mun gode.